الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم أيها الإخوة ورحمة الله وبركاته. Na godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya azurta mu da haɗuwa a cikin wannan ɗaki, ɗaya daga cikin ɗakunan shi na bayan ƙasa, domin tunatar da junanmu abubuwan da suka shafi addininmu na musulunci. Malamai sun yi wa'azi mai kama zuciya. Muna fata Allah ya saka masu da alkhairi. Malami na farko ya magana akan kasuwanci, wanda in mun dubi yadda aka tsara hukumce-hukumce akan kasuwanci, muka ga dubi kuma yadda mutane suke yin kasuwancin, wannan kaɗai ya isa musiba ta same mu wanda yake ba a san ranar ɗaukewarta ba. Allah ya sauƙaƙe. Domin ciniki abu ne wanda yake mai faɗi. Ka duba Abdullahi bin Abi Zaid al-Qayrawani mai risala, wajen shafi 10 ne a babin da ya yi magana akan kasuwanci, sai da aka samu wajen shafi 12 yana magana daga kaza sai kaza, daga kaza sai kaza. To amma mutane saboda ganin ba shari'a, kowa sai ya ta yin abin da ya ga dama. Wani ma ya ce wai ai kasuwanci wai tseren wayo ne. Dan ka in ka fi mutum wayo shi kenan, ka cuce shi kenan. Haɗarin kasuwanci yana da girma, domin abu ne wanda yake akwai haƙƙin Allah, akwai kuma haƙƙin al'umma. Allah ya sauƙaƙe. Wani hadisi manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yabi'ul hadiru lil badi, da'un nasa yarzuqullahu ba'dhum ba'dha. Bai halatta mutumin gari ya saye mana ba ƙauye kayan shi. Sai yaya? Amma Allah ya ce a ƙyale mutane, Allah ya azurta sashensu da sashi. Amma yanzu ka je ko da nan kasuwan tumatir, ba kasuwan tumatir, duk wani abin da ake sayarwa ɗaya ne wanda haka bai gudana. Mutum zai zo da kayan shi, yana so ya sayar da ɗan samu ribar shi, ya koma ya sayo wani a gona ko a kasuwan ƙauye. Amma wani yana nan shi a zaune, in ka kawo kayan sai ya ce sai a ja ka a kai ka rumfan mai shayi, a soya maka ƙwai, a baka biredi, a sa madara da bombita da waye duka a haɗa ma shayi tif, sai zauna ka sha. In an jima can a haɗo abinci plate mai kyau a kawo maka. Kada ka zo ka sai da kayanka, amma an ƙi bari ka zo ka sayar, ka ma ji nawa aka saya, ko ka ce a kawo kuɗin. A'a, sai an ga an saya, an saya, an saya, an saya, abu ya yi tsada, sannan a zo a ce wane kayan nan fa ya an kai yadda ya kamata a shi kuɗin. Ya ce to shi na amsa. Shi tuntuni yana so a amshi kuɗin ya koma ya so wani, amma an hana. Shi yasa za ku gani ba a yin kaka a garin Kaduna. Ba garin Kaduna kaɗai ba, duk bariki haka ne. Yadda manzon Allah ya ce da'un nasa yarzuqullahu ba'dhum ba'da, mutane sun. Manzon Allah ya ce ku kyala mutane, Allah ya azurta sashen su da sashi. Wanda ya kawo kaya daga ƙauye, in ya ɗan samu riba sai ya sayar dan ya je ya so wani. To an hana shi. Abin baƙin ciki, rago ya yar kare ya ɗauka. Ah, rago ya yar kare ya ɗauka mana. Yanzu in kuka wayanda suke zuwa kudanci suke kai kayayyaki suna ba mu labari cewa idan ka je da kaya za ka tarar da fili ne Ka sauke kayanka, ba ruwanka da mai filin wajen ciniki. Kai da ka kawo kayan, kai za ka san yadda in ka saya, in ka ci riba shi kenan, ba ka ci riba ba kai za ka sayar da abinka. Su dai kawai ka ba su haƙƙinsu na filin da ka sauke kaya a wurin. Wannan ai shine musulunci ya ce a yi. Sai ya zama to mu nan musulmin babu yin haka, sai su can suke yi. Allah sauƙaƙe. Eh. Subhanallah. Allah sauƙaƙe. To da haka ƴan uwa, wallahi.
Masu kasuwar tsaye, irin mutum ka zo da kaya ansa, he ya je sai
Allah sauƙaƙe. Kasuwar tsaye, to ban gane yadda kasuwar tsayin take sosai ba.
Mutum ne zai zo da kaya.
Eh.
Shi bai da jari.
Eh.
Mai kayan da ya kawo, wani zai ansa sai ya je ya sayar, shi a bar shi a tsaye. Sai a sayar daga baya a kawo.
Allah sauƙaƙe. To bai halatta. Abin da yake halal shine mutum in ya sayo kaya, in ya ɗauko kaya, an yarda mutum ya sayo kaya bashi. Ya zo in ya sayar ya koma ya biya wanda ya sa hannun shi. Amma mutum bai biya ba, ba a ma yi ciniki ba. Wani ma in aka zo nema ba yi da abin, sai ya ce jira nan ina zuwa. Sai je kawai sai ya ɗauko, sai ya zo ya sayar. Idan ya zo ya sayar, ya san abin da ake yo sarin shi dama. Sai je kawai ya ɗauki matsayin kuɗin sarin sai ya je ya ba mai kaya. Gashi, kila ma har ma ya zamanto yana so a bashi wani abu.
Bayan ya ci riba a wajen wani.
Bayan ya ci riba, bayan ya ci dai, ya ci abin da ya ci. Allah ya sauƙaƙe. Allah ya sauƙaƙe. To wannan duka abubuwa ne wanda ba su halatta ba. Abin da ake so, mutum ya san samu, ya san samu, ya san rashi. Amma mutum bai da komai, da irin masu tsayawa a bakin, akan titi, akan kofan kasuwa ɗin nan. Irin su ne kake magana ko? Allah sauƙaƙe. To su tsaya daidai. Wannan tsayuwar ba ta daidai ba. Ba haka aka ce ba. Ce aka yi ka sayo kaya ko da bashi ne, in ka zo ka sayar ka je ka biya. Amma ya za a yi ya zamanto mutum shi bai san asara ba. Sai dai samu kawai. Idan ka je an zo neman kayan babu kai a wurinka, amma ka san abokin amininka yana da shi. To in ka je sai ka ce, to wane, zan ɗauki wannan, nawa zan biya? Ku yi ciniki tukun. Idan kuka yi ciniki, to kaga ba, yanzu bashi ne ka ɗauko, kuɗi kawai ake bin ka ba kaya ba. To in ka zo, in an daidaita, falillahi alhamdu. In ma ba a daidaita ba dai, to sai ka aje a rumfanka. Wancan kuma ka nemi kuɗin shi ka biya shi. Wannan shine abin da yake daidai a musulunci. To ko iri-irin waɗannan abubuwan ai sun ishe musiba. Allah ya sauƙaƙe. Domin an ce haramun wato muni gare ta, barinta kuma shine zama lafiya. Allah ka shirya da mu. Saboda haka ƴan uwa, wannan wa'azi da aka yi a yau ba wai ya isa ba. A tashi a je makaranta don a san wannan addini. Addini ne wanda ya ƙunshi rayuwa gaba ɗaya. Kuma kowannen mu aljanna yake nema. Aljanna nan kuma tsada gare ta. Sai an tashi an yi da gaske, sannan Allah kuma ya yafe mana sauran. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya ma sahabbai, hadisi yana nan cikin Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ranar alkiyama Ubangiji subhanahu wataala zai ce da Annabi Adam, "Ya Adam." Annabi Adam zai ce, "Labbaika ya Rab." Ya Adam ya ce, "Na amsa maka ya Ubangiji, amsawarka." Allah subhanahu wataala sai ya ce, "Ib'as ba'asun nari fi ummatika."
Ka ware kason wuta daga cikin al'ummarka. Annabi Adam zai tambayi Ubangiji, ya Rab, min kam, daga nawa ne zan ware rabon wuta? Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce sai Allah subhanahu wata'ala ya ce ma annabi Adam alaihi salatu wassalam, min kulli alfin tis'a mi'a wa tis'a wa tis'un. Cikin al'ummarka kowane mutum 1000 rabon wuta a ciki shine 999. Nawa ne na aljanna kenan? Ɗaya. To a ce aljanna ba ta tsara, yan uwa. Shi yasa aka kewaye ta da abubuwan ki. Idan mutum ya yi haƙuri ɗin, to sai a same ta. Allah ba mu haƙuri da dogewa akan abin da yake daidai da kaucewa abin da yake an hana, an yi mana hani akan shi. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ranar alkiyama idan ta zo, tuduna shams, za a kusanto da rana ƙasa-ƙasa bi ƙadar mil, gwargwadon mil ɗaya tak. A yanzu tsakaninmu da rana mil miliyan 93, kamar yadda malaman lissafi suka ce. Amma ranar alkiyama, ku dubi yadda take damu mu a yanzu ɗin ma, mil miliyan 93, amma ranar alkiyama za a dawo da ita mil ɗaya, kwatankwacin mil ɗaya tsakanin da mu. Wannan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mil ɗaya ɗin nan mutane za su kasance cikin gumi, kowa gwargwadon zunubin da ya aikata. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce fa minhum man yakunu ila ka'abai, wa minhum man yakunu ila rukubatai, wa minhum man yakunu ila unqihi, wa minhum man yalzimuhu al-iljama. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce saboda tsananin zafin rana a ranar alkiyama ta dawo kwatankwacin mil ɗaya, mutane kowa zai kasance a cikin gumi gwargwadon zunubin da ya aikata. Amma Allah ce daga cikin mutane akwai wanda gumin shi zai kama idan kafa, wani kuma gumin shi zai kama mashi iya gwiwa, wani gumin shi zai kama mashi iya madaurin wando, wani ma gumin zai kama mashi iya wuya. Amma Allah ya ce kai, akwai ma man yalzimuhu iljama, akwai wanda gumin shi zai mai linzami ya shigo cikin bakinsa, gumin har cikin baki, leɓen sama shine kawai zai tsira saboda tsananin zafin rana. Amma Allah subhanahu wata'ala ya yi alkawari duk wanda ya bi shi to zai samu sauƙi. To Allah ka sauƙaƙa mana. To haka ƴan uwa, mu ji tsoron Allah, mu tashi mu yi karatu, mu tashi mu yi karatu. Wannan addini in ba an yi karatu ba za a fahimce shi ba. Komai yana nan an rubuta, abinda kawai ake nema bi da zamanto masu bi. Allah ka shirya da mu. Saboda haka abinda wannan ƙungiya take kira a kan shi shine a tashi a yi karatu, dan da karatun ne ake fahimtar addini. Allah shi mana jagora. Abubuwa suna nan da yawa, in kwana za a yi ba za su ƙare ba, amma za mu taƙaita saboda ‘yan uwa koma gida kuma sai wata rana. A yi haƙuri, aikin garin yana da yawa. Shi sa in aka je wani unguwa sai ga an kusa shekara 2 ma ba a dawo kanta ba. Ina jin mun faro a wannan shekaran bayan Idil Fitr, mun fara a ranar Idil Fitr da yin wa'azi a masallacin railway station na wannan Rigasa. Mu yi can ɓangaren, mu yi nan ɓangaren. To na jin a wannan satin ne kawai muka zo tsakiya ko Lakwaja Road, ina ga shine kamar tsakiyar Rigasa, abin da ya shafi gabas da yamma. To kun ga kila kafin a sake dawowa nan mai yiwuwa kila za a kai shekara 2 ko sama da haka. To an ji shiru dai a yi haƙuri, a yi mana uzuri, garin ne da yawa. Allah kuma subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya mana jagora. Allah shi taimaki musulunci da musulmi, ya karya kafirci da kafirai, ya lalatar da shirka da mushrikai. Allah shi taimaki masu taimakon addinin musulunci bayyane da ɓoye.
Assalamu alaikum wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum.